بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Shugabanni masu aiki a gwamnatin jihar Katsina da muke tare da su a wannan wuri, 'yan uwana marasa ƙarfi na jihar Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ba tare da bata lokaci ba, muna son mu yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana domin tallafa ma mata da aka mutu aka basu da marayu, da mata da mazajen suka sake su suka basu da 'ya'ya, da dattijai a cikin unguwanni wa'anda Allah ya sa ƙarfinsu ya ƙare, ba su da mai taimaka masu. A cikin wannan dalilin ne ya sa muka ga ya dace mu nemo mu zaƙulo irin wa'annan mutanen domin mu tallafa masu. An yi tallafi kamar kashi biyu a jihar Katsina. An ba da buhu 36,100 na masara da aka raba ma ƙananan hukumomi da mazaɓai. Daga baya mun ƙaro buhu 40,000 na shinkafa, an raba wa kowace runwa ta jihar Katsina 6,652, buhu biyar biyar domin al'umma. Yanzu kuma da muka gama wannan, saboda mun samu ƙorafe-ƙorafe ga al'umma cewa mafi buƙata ga wannan tsari wasu ba su samu wannan tallafi da gwamnati take badawa ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka nemo mutane wa'anda ba cikin gwamnati suke ba, wa'anda ba 'yan siyasa ba ne ba, wa'anda ba ruwansu da wani hujja da zai sa su yi son zuciya. Muka ce su je su zaƙulo mana mata a cikin garuruwan nan. Muka fara da ƙaramar hukumar Katsina, a nemo mana mata wa'anda mazajensu suka mutu suka barsu da 'ya'ya marayu. Kuma muka ce a nemo mana mata wa'anda mazan suka sake su suka bar su da 'ya'ya, ba su da mai taimaka masu. Muka ce a nemo mana tsofaffi wanda ƙarfinsu ya ƙare, maza da mata, wa'anda ba su da masu taimakon su sai Allah. To gwamnati irin wa'annan al'umma ya kamata ta riƙa taimaka mawa. Kowace jam'iyya suke, ba abin da ya dame mu. Abin da ya dame mu, mu tallafa ma talakan wannan jiha ta mu ta Katsina. Kuma in Allah da wannan tsari da muka kaddamar a ƙaramar hukumar Katsina shi ne tsarin da za mu yi a sauran ƙananan hukumomi 34. Wannan shi ne haƙƙin gwamnati ga al'umma. Haƙƙin gwamnati ga al'umma ta tabbatar da cewa mutanenta sun ci abinci, suna iya zagayawa, suna da ƙarfin da za su je su nemi na kansu. Wannan shine dalilin da ya sa na ce zan zo da kaina in tabbatar da duk wanda ya kamata ya samu wannan abun shi aka ba, ba tare da an yi son zuciya ba wajen raba wa mutane al'amuran nan. Ina nan tare da ku sai na ga an ba mutum akwatin, an ba shi buhun shinkafa shi, an ba shi kuɗin cefanen shi, ya shiga mota ya tafi, sannan in bar nan wurin. Ina so in tabbatar muku an kawo mana lissafin mutum 4,019 wa'anda aka tantance a wa'annan mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina. Kuma in Allah ya yarda, Za mu ba kowa buhun shinkafa guda ɗaya mai kilo 50 ya tafi gida ya ci da iyalanshi da marayun shi. Sannan duk mutumin da ko muka ba buhun shinkafa, za mu haɗa mashi da ₦10,000 ya je ya yanke wani abin da zai dafa shinkafa da shi. Dan Allah dan Annabi, ina kira gare ku, ku yi ɗa'a, kada ku yi kokoyi. Kowa zai ɗauki nashi shinkafai, kowa za a ba shi kuɗin shi. Amma duk wanda ya bar inda yake ya shiga wani wuri, to za mu anshi shinkafar shi, za mu anshi kuɗin shi, mu ba wani mai buƙatai. Amma duk wanda ke da kati ya zanna bisa buhun shinkafar shi. Wanda bai da buhun shinkafar da zai zanna a kan shi, ba ni san yin gan shi cikin hilin nan. Duk wanda ke da buhun shinkafa ya zauna bisa buhun shinkafar shi. Wanda bai da buhun shinkafa ya fita cikin hilin nan. Jama'a, kowa ya zauna bisa buhun shinkafar shi. Wanda duk ba zaune bisa buhun shinkafar shi, to za mu sa jami'an tsaro su kore shi.